A Northeast Record presentation.
Komai wahala ba zan faɗi ba. Wani sirri ne na bar wa kaina.
Wai Alhaji, menene ne ka tattara mu gaba ɗaya ka aje mun yi zuru-zuru a falo, kai kuma baka ce mana komai?
Wallahi ko mun kin mani kin ga gashi ina da AP dama, akwai dan visiting da nake so in kai.
Ha! To tunda kun zo kun taru kun zo ba sai ku shiru ba? Ku bar ni in zo in yi magana da zan yi, kun zo ku cika ni da surutu?
To ai ba surutu ba ne Alhaji. Ni wani bakon abu ne na zo na gani yanzu a gidan nan. Kawai ka ɗauko namiji ka kawo mana shi gida wanda mu ba mu san baka saba haka kana ɗauko maza kana kawa ba. Kuma gashi nan ka zo da shi.
Kai, wai kai dan irin gayin nan ma baka yi ne haka kake? Ko ka ƙure a daka ne haka?
Kai ya lawa.
Sai dai na ga ai gaskiya ya faɗa.
Kai, baka da hankali ko? Wallahi idan kai wasa zaka tashi ka bani guri yanzu nan.
Me ya zafi? A ce ɗanka ka kawo baƙo ya kori ɗan mai gida. An taɓa rayuwa haka? To ai gaskiya ya faɗi. Wannan da ganin shi kamar almajiri. Bai ma kai. Yaushe rabanka da rashin wanka ne kai? Wannan da ganin shi munafiki ya fi sa kai wannan kwata-kwata bai wanka. Baka ji falon har ya canza kala ba?
Amma ba ku da hankali. Wannan da kuke gani ɗan uwanku ne. Kuma matsayin ku ɗaya da shi a wannan gidan domin ba na rabawa ko kaɗan a cikin zuciyata.
Kaga, kai mana bayani da yaren da muke ji. Ya za ka haɗa wannan ƙazamin da yaranka? Kada ka yi min haka. Kai ka san akwai bambanci wallahi.
Dad, wai ko dai muna da matsala da kai a 'yan kwanakin nan ne. Ta ya za ka dibi wannan ba dibe shi da kyau, Dad, ka ce wai mu da shi matsayin mu ɗaya? Haba.
Amma baba, wannan ko shine wanda
Eh, shi ne ɗan uwanku ba? Shi ne.
Haba. Baba, yanzu wannan ɗan uwanmu ne? Dibe shi ba. Haba Dad. Wai ka gan shi ko da kyau yanzu duk ka dibe mu nan a inda ka san daga can irin karkaran mata can nesa ya fito. Amma ka ce haba Dad, ɗan mutunta mu mana.
Wani mutunci kuke da shi da zan mutunta ku? Shin ba alkhairi ba ne ba ko ya zo gidanku karɓe shi?
Gashi kai magana ma da ansa ka ce ba alkhairi ba ne. Kaga ba alkhairi a cikin shi.
To duk wanda ya zo gidanka ya fi ka wallahi. Yawwa. Duk mutumin da ya zo gidanka ya fi ka. Ke ba za ki tashi ki bi su ba?
A'a Daddy, ni ba inda zani.
Babu damuwa Alhaji. Zan jure duk abin da na gani domin na shirya wa haka.
Shikenan. Ke, tashi ki je ki kai shi ki nuna masa ɗakin su Shamsu.
To shikenan Daddy.
Ina jakarka?
Na bata a mota.
To je ka ɗauko ka dawo. Dan ba za ta bi ka mota ba, je ka dawo.
Bismillah.
Zainab, menene haka? Me nake shirin gani? Dakata malam, ya za ki kawo min wannan ɗaki?
Kaga matsalar ka ko? Daddy ne fa ya ce a shigo da shi ciki.
To ni ina ruwana? Ka kalle ka, ka kalle ni da Allah. Kaga na yi maka kama da wanda zai zauna da ƙazami irin ka a cikin ɗaki ɗaya?
Baka ganin Daddy ne ya ce a kawo shi ɗakin?
To ina ruwana? Ga ɗakuna nan da yawa a gidan. Akwai boys quarters, akwai ɗakin su mai gadi, akwai wasu ɗakunan can. Aje a saman mai wani ya zauna mana.
Nan?
Wai dan Allah Shamsu, ina za ka kai wannan zuciyar?
Kinga, ni dama ban cika son zama tare da mutane ba. Babu komai, mace can.
Beta, gara ku tafi dan ba zan iya zama da kai ba. Ku fita! Daga ganin mutum rana ɗaya, kin bi kin nanike mai sai ka ce ke ce sarkin taimakon duk duniyar nan.
Daddy.
Yaya, me yake faruwa ne? Ya na ga kun fito ko kai ba ku ajiye ba kun a?
Yaya Shamsu ne, ya.
Ya me? Ya ce me? Me ya ce muku?
Babu komai Alhaji. Idan akwai boys quarters ne sai in koma can.
Ban gane boys quarters ba. Menene zai kai ka zauna ga cikin gida ne zaka yi mun magana wani boys quarters?
Ba komai, ni na ma fi son can saboda ba na son ina zama tare da wani.
Kinga. Ah.
Ai, gara ya je boys quarters din. To kai ma an banda kini bibi irin naka ne. Ai wannan shine daidai da boys quarters. Ya za ka ɗauke shi ka ce ya shiga da cikin gurin inda yara suke? Gaskiya ya tafi can.
Ban gane zancen kini bibi ba. Ke, je ki raka shi boys quarters din. Ki nuna masa ɗakin da zai zauna.
To Daddy.
Ku je.
In kin je ki maza ki dawo fa, ba za ki je ki zauna ba ne a gurin.
Wani sirri ne na bar wa kaina.
Na gode fa.
Mene maka da za ka yi min godiya?
Kawai dai lura na yi tunda na zo gidan nan nake sake aiki.
Baka lissafa ni dama a cikin waɗanda za su dinga maka hidima ba ne?
Ba haka ba ne, kawai akan yana alamta mun ne kowace Zainab mutum ne kirki ce.
Dan Allah ka kafa samun kai da yawa.
Ba zancen fasa kai ba ne, kawai abin da ya dace in faɗa shi na faɗa. Allah ya sa hakan kuma ba laifi ne ba.
To shikenan. Baka laifi ba. Mu je na kai ka ɗakin ka.
Ina kwana Hajjaju?
Lafiya ƙalau.
Ya gajiya.
Sannu mai gadi?
Na'am.
Ah, ga baƙo na kawo maka. Ahmad, ga kayan nan bari in ɗauko ki, na manta da kin a ciki.
To shikenan.
To Hajja, a fito lafiya. Na barka dai. Barka dai. Amma dai ba da baka fitsarin kwance ko? Daga zuwanka har an ɗauki kaya an baka. Shekara ta wajen nawa a gidan nan amma komai ba abin ba. Sai ɗan ƙaramin kai dama ko irin je ka.
Eh, ina cikin gidan. Ina so ka je ka siyo min sabuwar katifa. Sannan ka haɗo min da duk wani abu wanda za a iya sawa a ɗakin saurayi amma matsakaici. Eh, yanzu.
Bai kamata a ce dan na kawo abin da ya zama wajibi a cikin gidan nan ba. Amma ki ko da yaushe ki riƙa yin ƙoƙari kina cire min farin ciki na a cikin wannan gidan ba.
Me yasa zaka kawo mana abin da baya cikin lissafin mu wanda zai lalata mana al'amura? Ka san me haka yake nufi ko a gurin ƙawayena?
Ai ka ji irin ta kenan. Ka ji irin ta kenan. Ke ba ki da ra'ayin kanki sam sam, daga ra'ayin ƙawayenki sai ra'ayin danginki. To abin da nake so in faɗa miki shine ki yi ƙoƙari ki riƙa yin ra'ayin kanki. Yawwa.
To, ai dole ka sanar da ni duk abin da ya kamata ka sanar da ni tunda dalilin haka ya faru.
Ba yadda kike tsammani ba ne. Wa alaikum salam. Yaya Zainab, me ya faru?
Daddy, dama mukullin ne.
Bari in je in ɗauko miki.
Da gaske ɗakin a rufe ki?
Eh, a rufe.
Ta ɗauko miki ki je ki buɗe mishi. Wato abin da nake so ki gane a cikin gidan nan, duk abin da kika ga ina yi ba ina yin shi ba ne dan a ci mutuncinki ko kuma a tozarta ki ba.
Na nawa kuma?
Tunda kake ɗauko abubuwan da yake lalata farin cikin mu a gidan nan, to me ya rage kuma? Ai ba abin da ya rage.
Haka kika ce?
Dama haka yake ai.
Shikenan. Mu zauna mu gani zaman doya da manja.
Anya lafiya kuwa? Ya kamata a ce Zainab da wannan sun raba ai. Bai kamata in bar su tare ba, akwai matsala. Ab Zainab, Allah ina son magana da ke ne.
Ina jin kaya Shamsu.
Amma ban san menene dalilin da yasa kike shishige ma wancan bakon ba.
Ban gane ba.
Kin san dole zan yi fushi idan aka ce kin zaɓi baƙo a kanmu.
Haba ya Shamsu. Kar fa ka manta, daɗi ne da kanshi ya ce duka ɗaya muke.
Ko da na karɓi hakan a zuciyata cewar ɗaya muke, amma ba zan yarda a ce ɗaya muke ni da shi a wurinki ba.
Ban fahimci me kake nufi ba.
Ba na so ki manta, da ni da ke ba uwa ɗaya uba ɗaya muke ba.
Na sani ba uwa ɗaya uba ɗaya muke ba, amma fa kar ka manta ko shekara 2 cikakkiya ban yi da zuwa gidan nan ba. Allah ya sa ba dai gorin gida za ka yi min ba.
Kai ba matsalar ka ce wannan sanyi sanyin da kake shi yake baka matsala. Ni baka ga da ta gani take barin wuri ba saboda bana saka mata fuska? Haba da Allah.
To me ya kawo abin reni a nan gurin? Magana kawai muke yi fa da ni da ita.
Kaga wannan abun ba wani abu ba ne. Duk mata yana ka ba laifi ba ne. Ka san fa mata duniya ce.
Kai ka cika shiri ta mata mai da Allah. Bari in ɗauko mana kayan caji kawai a cikin mafita.
To shi kenan.
Yau. Yawwa. To mu je ko? Yawwa.
Wane ne wannan?
Wallahi wani ne wai shi ma a cikin dangin yake. Allah dai ya sa baka ji a ranka cewa za mu zauna lafiya mai mutunci kamar yadda yanzu ka gashe ni.
Rashin zaman lafiyar ba kyauta za a yi mana ba. Sannan rashin zaman lafiyar ba jinjina za a yi mana ba. In mun ƙi zama lafiya mai riba ba.
Ko ba na jin ya kamata mu ƙulla wata alaƙa kirki ne tsakanin da kai. Hakan ma ya isa.
Yanzu me ka zo nema?
Ban jin zan zo neman wani abu a wurinka. Yanzu ma wannan haɗuwan da muka yi da kai gargaɗi ya kamata in maka. Ina fatan kana saurare ni. Kada ka kuskura wata rana wani ya zo gidan nan ka ce kai ɗan gida ne. Ina fatan kana saurare ni. Idan kana so ka mutunta mu gwanda ka ce kai ɗan aiki ne ko mai gadi ko dai wani abu ko mai kula da fulawa. Idan kai haka mu ka gama mana komai kuma ka mutunta darajar wannan gida. Masha Allah in kai hakan ai yayi daidai. Eh, ba da ma jika. Haka irin wa'annan Allah irin wa'annan in suka goge. Mu ƙarasa kawai.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam. A'a. Ya Ahmad.
Yanzu kuwa nake ƙoƙarin in je in kira ka saboda ina shirye-shiryen haɗa ma breakfast ne.
Kada ki damu, Allah ya sa ba ki riga kin haɗa ba.
Ba dai kana gudun abinci na ba ne.
Kin san ɗan kwangila musamman mai aiki a kamfani kuma lebura. An ba mu lokaci ba za mu taɓa iya wuce ƙarfe 9 ba, kuma kin ga yanzu gashi 8:30 ta wuce.
Kar dai ka ce min za ka fita kana nufin ba za ka karya ba.
Da yake ba wannan ba ce ranar farko da zan karya a gidan nan.
A'a, su waye ne nake ta jin maganarsu a falo na?
Ina kwana Hajiya.
Ina gajiya. To dama na gaya maka, ka tsaya daga yau, ka tsaya inda aka aje ka a boys quarters ɗin nan. Kar ka shiga min falo. Idan kana son mu zauna lafiya da kai, ka tsaya inda aka aje ka.
Ai ba wani abu na Hajiya, dama gaisuwa ne kaɗai.
Eh to, gaisuwa ce, amma in kai haka ina ga ba za mu samu matsala ba tsakanina da kai.
Insha Allah zan kiyaye.
Yawwa.
Don Allah kai haƙuri akan abin da ya faru, haka halinta yake.
Ba damuwa. Ba lallai ba ne dama in samu abin da kike samun mun da shi a gidan nan a ce kowa ma sai ya samu mun da shi.
Na gode da yadda ka fahimce ni.
Mahaifiyarku ce, kada ki juya mata baya.
Wa ya gaya maka mahaifiyata ce?
Au, kina nufin da ke da Shamsu ba mahaifiyar ku ɗaya ba?
A'a, ba mahaifiyar mu ɗaya da ita ba.
Lallai, yanzu na gano dalilin faɗana da shi. Ba kuma zan fita.
To shikenan, Allah ya tsare.
Yanzu dan Allah, a kyan sura, kyawun kamanni da kyawun fuska, ya za ki haɗa ni da wannan? Yanzu a ce ki zaɓi ɗaya da ni da shi, wa za ki ɗauka?
Dukkanin cikinku babu na ɗauka.
Ban gane me kike nufi ba.
To ai idan takara ake ko muhawara shine ake cewa a zaɓi ɓangare ɗaya. Naga dukkanin cikinku babu mai wani takara a cikinku, ko kun fara siyasa ne ba tare da na sani ba.
Lalle ma yarinyar nan. Zan tabbatar miki da cewar soyayyar da nake miki ba 'yar kaɗan ba ce.
Wani sirri ne na bar wa kaina, komai wahala ba zan faɗi ba. Wani sirri ne na bar wa kaina, komai wahala ba zan faɗi ba.
Sannu malam.
Sai dai kuma ni ba malami ba ne.
Bai dame ni ba, dan Allah taimaka min zaka ka taya ni mu tsallakar da yaran nan.
To mu je.
Yawwara, da Allah za ka ɗan raka ni wani waje.
Ina ne?
Bara in mai keken ya zo, sai mu je.
A taro na mata, ke na hango masoyiyata, gurin ki na rugo, iya mai sarauta ke ce ta bango. In za na kwanta ki zamto min bargo, ki bani ajiya zuciya ni zan ɓoye miki, zan bata kariya lafiya Allah ya ƙara miki.
Shigo min rayuwa, ka saka min nutsuwa, sa kiɗa in yi rawa, tabbacin ban da damuwa, babu adawa, kayo haɗewa, ka ban alewa, domin kulawa. Rai da rayuwa a guri ɗaya sake, kowa ya sani, ba da mutuwa, alkhairi duk wanda ya yi mini.
Wani sirri ne na bar wa kaina, komai wahala ba zan faɗi ba. Wani sirri ne na bar wa kaina, komai wahala ba zan faɗi ba.
Ka yi haƙuri dan Allah, 200 ya rage min, ga naira 100n nan sai ka hau mashin, Allah ya sa zai ƙarasar da kai gida, ni sai na yi amfani da wannan ɗarin.
Ke kuma fa?
A'a, babu komai, ni kar ka damu da ni. Malam, ka yi haƙuri ka ansa wannan abin, kai fa ka taya ni aikin nan. Ni ma da ka gani ɗin nan ban samu ko sisi ba.
Gwarai nawa ne bai ina da kuɗin mota.
Malam, in za ka ansa ka ansa, kalle ka fa. Ba na son fulawa, ka ansa. Yawwa. Ban tambaye ka sunanka ba.
Sunana Ahmad.
Ke? Ni kuma sunana Ummi.
To ko za ki ban lambar wayarki saboda riƙa taya ki aiki?
Baka san akwai wuya ba? Ba na son na ɗaura ka aikin da baka saba yin shi ba. Kawai ka bar ni, ni na riga da na saba.
Ba komai, in dai ke kina iya yi to ni ma zan yi, saboda na kamar aikin lada ne.
Ba kama ba ce, wannan aikin lada ne. Saboda wasu mutanen ba sa ci ba sa sha. Sai na zo na ba su wa'innan taimakon shine suke iya cin su samu abin da su ci.
To ke ta ina kike samun kuɗi?
Ka san masu kuɗin nan, na tsane su, ba na son su saboda ba su da mutunci. Imu imu talakawa ne muke haɗa wannan abubuwan, wasu ma su tunanin kamar guduwa da abin zan yi, wasu kuma su tunanin sai su bani. A haka nake hahaɗawa, kuma ka gani mace ce, bani da wanda zai taya ni sai ni kaɗai.
Shikin to ni zan taya ki.
Ka kira ni a waya fa. Kar fa ka ƙi kira na fa, tunda dai kai ka sa kanka ka ce za ka yi.
Ba zan sare ba, zan kira ki.
Ka fa kira ni fa, kar fa ka ƙi kira na.
Zan kira ki.
To shikenan, sai an jima.
Gaskiya wannan yarinyar tsarin ta yayi mun. Ka san ta kuwa?
Wace ce kenan?
A taro na mata ke na hango masoyiyata, gurin ki na rugo, ya mai sarauta, ke ce ta bango in za na kwanta.